Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki, babi na 5. Kar ku manta da like, comments and gode. Jita an karɓe wayar daga hannunta an jefar da ita a ƙasa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗagowa ta yi suka haɗa idanu, sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ganin yadda yanayin Sultan ya sauya kamar ba shi ba. Cikin wata irin murya ya ce, "Ke ashe mahaukaciya ce ban sani ba, jahila, saboda baki da ilimi, iskanci kawai kika saka a gaba. Da aure na akan ki kike waya da wani kwarto a gabana, saboda ke mara kunya ce. To wallahi daga yau haka ta kuma faruwa. Duk abin da ya faru da ke, Ya bar falon gaba ɗaya. Sahana kuwa gaba ɗaya ta tsorata da yanayinsa. Ta windon falon ta duba wurin ajiye motoci, ta hango sa cikin wata ƙaramar mota. Ya shiga ya fita da gudun tsiya. Hankalinta ne ya tashi. Ɗauko wayarta ta yi, ta ɗan fashe ba sosai ba. Lambar Kamal ta kira, ta yi sa'a bugu ɗaya ya ɗauka. Ta ce, "Don Allah ya Kamal ka taimaka. Sultan ya fita da gudu a mota kuma ransa a ɓace yake. Ban san abin da zai faru da shi ba." Kamal ya ce, "Hana, ki kwantar da hankalinki. Na san inda ya dosa, yanzu zan je wurin, idan ya so zan sanar da ke." Ta ce to. Sultan kuwa yana fita Shukura Hotel ya wuce. Dama yana da ɗaki cikin hotel ɗin, kuɗin shekara ya biya. Zama ya gefen bed tare da janyo shisha ya haɗa ya fara zuƙa. Yana tura hannunsa cikin sumar kansa da ta sha gyara. Sautin muryar Sahana na dawo mai cikin kunne. "Honey, zan dawo mu yi aure." Da ƙarfi ya ce, "No, no. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ki ma daina lissafin fita gidana, ba zan taɓa bari ki auri kowa ba." Shiru yayi ya ci gaba da zuƙar shisha. Bayan mintuna 10 kamar wani zautacce ya fara magana shi kaɗai. "Ni me damuwa ta idan ma kin auri wani? Ko kin kira su a waya, saboda ba son ki nake ba." Kamar da ya turo ƙofar room ɗin, zama ya kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. Cikin kwantar da murya ya ce, "Sojan Momi, ka yi haƙuri ka ajiye wannan abar." Kamar wani ƙaramin yaro haka ya bi maganar Kamal. Kallon sa ya kana ya ce, "Waye ya gaya maka ina nan?" Kamal ya ce, "Matarka ta sanar da ni, shine na zo na duba lafiyar sojan Momi." Wani murmushi Sultan ya duk wani ɓacin rai da yake ji ya wuce. Shafa sumar kansa ya kana ya ce, "To ga gani, sai ka koma gida, saboda a nan zan kwana." Wayar Kamal ce ta yi ringing. Yana duba Sahana ce ya ɗaga ya sanar da ita Sultan na lafiya, amma ba zai dawo gida ba, a hotel zai kwana. Kashe wayar ta yi a baya ta saka kashe wayar ta yi ta saka kaman kayan jikinta. Bedroom ɗinsa ta shiga, key ɗin motarsa ta ɗauko. Lokacin ƙarfe 12 na dare ta fito. Ta ja motar sai Shukura Hotel. Tana isa ta kira Kamal. Wani room suke? Ya sanar da ita. Sai ga ta shigo ɗakin. Shi kuwa Kamal ya ce wa Sultan ya wuce. Zama Suhana ta yi gefensa, amma ko kallon ta bai yi ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Please Sultan, ka yi haƙuri da abin da ya faru, ban da niyyar ɓata maka rai." Banza ya da ita, sai da ta riƙo hannunsa tana murzawa, tana ba shi haƙuri. Kana ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Na ji, ki tashi ki koma gida." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "A'a, ni ƙafata ƙafarka, babu inda zan je." Ta faɗa tana shigewa jikinsa, tana yi mai tafiyar tsutsa a hannu. Shiru Sultan ya yi saboda ya kasa magana, ta gama da shi. Bai san me a tattare da ita ba. Komai nata na daban ne. Ko taɓa shi ta yi sai ya ji wani irin abu na fusgarsa. Da haka ta kwantar da shi kan bed, ta zame abayar da ke jikin ta fara romantic ɗinsa, kana ta rage masa hasken fitilar ɗakin. Lokacin har ta raba shi da kayan jikinsa. Na shanunta ɗaya ta saka mai a baki ya cafke ya fara tsotsa. Ita kuma ta fara wasa da abarsa. Da hannu tana lailaya ta tana murzawa. Sai numfashi yake saukewa. Ita wani nishi take yi kamar abar tana cikin rijiyar daɗinta. Sultan kuwa sai sha yake yi babu sauƙi. Saboda yana masifar son shi. Ga na Suhana tsaye sun ciko kamar mai sha Ga na Suhana tsaye sun ciko kamar mai shayarwa. Sun jima haka kafin ta hau kansa ta saita abarsa cikin kogon daɗinta. Lum ta shige saboda ruwan ni'imar da ke zubowa. Sama da ƙasa ta fara yi.
Na shanunta na cikin bakinsa. Kowannensu daɗi ya kai mai makura, sai wani abu suke fitarwa mai tayar da hankalin masu sauraron su. Sun fi minti 20 haka kafin ya dawo kanta ya ɗora ƙafafuwanta saman kafaɗarsa. Ya danna mata abarsa ya ci gaba. Baby, kina da daɗi. Ki bar min shi. Haka Sultan ne ta ihu yana sukuwa kan Suhana, ita ma ihu take tana ya Sultan kamar zuma. Haka suka ci gaba da daɗin ihu har suka yi releasing lokaci ɗaya. Amma Sultan na kan jikinta yana ci gaba da shan na shanu. Sai da ya tabbatar madararsa ta gama shigewa jikinta, kana ya kwanta gefenta. Tare da janyo ta jikinsa yana lalabarta. Bayan sun huta, tare suka yi wanka suka kwanta. Saboda Sultan baya bacci da janaba a jikinsa. Bacci mai daɗi ya kwashe su gaba ɗaya. Washe gari da safe masjid ɗin hotel Sultan ya yi sallar asuba. Ya dawo suka ci gaba da bacci. Sai ƙarfe 11 na rana suka tashi. Break suka aka kawo musu bayan sun kammala. Ta shirya suka fito. Ya kira wani security ya zo ya mayar da motar da Sahana ta ɗauko. Suka dawo gida, kayan shan iska ya saka ya kwanta. Wani bacci mai nauyi ya yi gaba da shi. Sahana kuwa kaya ta sauya ta fita zuwa part ɗin su Afiya. Falo ta same su suna break. Falo ta same su suna break. Bayan sun kammala, Lili ta ce, "Ya kamata mu fita. Mu ɗan zaga gidan nan. Ko ya kika ce, Afiya?" Lili ta ƙarasa maganar tana kallon su. Afiya ta ce, "Gaskiya ne Hana, mu je ki raka mu." Sana ta ce, "Okay, mu je." Haka suka fito kamar wasu 'ya'yan Turawa. Kowacce sanye da mini skirt da riga iya cibiya. Suhana ce kawai da kayan arziki da suka rufe mata jiki. Yawo suka fara yi a gidan, wani lungu idan suka shiga da ƙyar suke iya gano hanya su fito. Sun jima suna zaga gidan kafin su da tsakiyar gidan da aka ƙawata shi da wasu kujerun hutawa za su zauna kenan. Suhana ta hango Abba ya fito part ɗinsa zai fita. Hajiya Uwani na bayansa tare da masu tsaron lafiyarsa. Ta ce, "Afiya, zo mu je wurin Daddy ku gaisa." Lili ta ce, "Kina nufin wai da gwamna za mu gaisa?" Sayana ta ce, "Eh, idan ba za ki taso ba kin ga tafiyata." Afiya kuwa da ƙara gyara rigar ta suka tafi. Sahana da sha gaban Abba tana durƙusawa ta ce, "Daddy, barka da safiya. Da fata an tashi lafiya." Murmushi Daddy yayi kana ya ce, "Alhamdulillah. Ina mai son?" Safiya ne suka katse mai magana suna cewa, "Barka da safiya. Kyakkyawan matashi." Wani kallo Daddy ya bi su Afiya da shi. Kana ya kalli jikinsa. Wai shi ake kira da matashi mai kyau. Kallon ta ya kana ya ce, "Kai ‘yata, duba dai ki gani, ai na tsufa. Na wuce zama matashi." Afiya ta ce, "Ni dai ban ga haka ba. Santalelan saurayi na gani. Ko ya kika gansa, Lili?" Lili ta ce, "100%. Wallahi matashi mai jini a jika. Ai ya fi wani saurayi ɗan 18." Wani baƙin ciki ne kama Hajiya Uwani ta ce, "To karuwan kan titi. Nan ba gidan karuwai ba ne. Sai ku tashi ku ƙara gaba." Daddy kuwa ya riga ya rufta. Tarkon Safiya yana juyawa ya ce, "Hajiya Uwani, wallahi ba na son haka. Ya za ki kira 'ya'yan mutane da karuwai? Kamar ba matsayin uwa mace kike ba. Please dan Allah, kar ki kuma, ba na son wannan rakiya." Wani abu ta ji ya tokare mata zuciya. Idan ta ci gaba da tsayuwa a nan zai ci gaba da yarfa ta. Fu ta wuce. Daddy ya ce wa Afiya, "Ku yi haƙuri. Haka nan take sai a hankali. ‘'Yata ƙannenki ne?" Ya tambayi Sana. Ta ce, "A'a Daddy, ‘'yan uwana ne kuma ƙawayena." Wani daɗi ya ji kana ya ce, "To shikenan, sai mun haɗu an jima da yamma zan dawo." Kana ya saka PA ɗinsa ya danƙa musu manyan kuɗaɗe suka wuce. Duk abin da ya faru idanun Hajiya Uwani. Daddy na wucewa ta fito ta sha gaban su Afiya. Ta ci kwalar rigarta ta ce, "Wallahi idan ba ku fita sabgar mijina ba. Duk abin da ya faru da yarinya ita ta janyo wa kanta. Kin ganni nan? Sheɗani ya ce wallahi ko duk abin da zan mallaka zai ƙare. Ba zan taɓa bari wata mace ta raɓi mijina ba. Ke kuma Sahana, shi wanda ya baki damar kwaso ‘'yan uwanki karuwai har suna neman shiga wurin mijina, bai gaya miki tarihi na da na uwarsa ba? Ni nan da kika ganni na wuce bariki da ‘'yan bariki. Na dame suna shanye. Saboda haka, kafin yarinya ta fara neman hanyoyin shigowa cikin gidan mijina, ta fara binciken wace ce ni."
Tana gama faɗar haka ta shiga fan ɗinta ta bar su nan tsaye. Cikin dakiya Afiya ta ce, "Ku wuce mu tafi, mun wani tsaya akan wannan sakarar. Wallahi duk abin da take takama da shi sai na sauke mata shi. Sai na gwada mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ba boka ba malam, sai na kassara ta." Lili ta ce, "Ni yanzu ma na ji ina son mijinta wallahi." Sana ta ce, "Ni ba wannan ba. Ina son sanin abin da ya faru da Momin Sultan da shi kansa." Lili ta ce, "Wannan sai Kamal ya san komai, shi da mahaifiyarsa." Sana ta ce, "Zan je gidan wurin Umma idan Kamal bai zo ba." Haka suka bar wurin suna tattaunawa. Dadi kuwa a mota banda tunanin su Afiya babu abin da yake yi. Gaba ɗaya 'yan matan sun yi mai. Kowace da kalar ƙirar da Allah ya mata. Fiye ne ya kula da yanayin sa ya ce, "Sa, kamar kana cikin damuwa." Dadi ya ce, "Haka ne Mustapha. Kaga dai abin da ya faru a gabanka. Ni dai gaskiya aure nake son yi, 'yan matan sun yi min. Amma ya kake ganin za a yi?" Wani murmushi Mustapha ya dama ya jima yana son ganin wannan rana ya ce, "Sa, ai ba wata matsala ba ce. Yanzu kamata ka ji ta bakin su. Idan sun amince, kawai sati mai zuwa a ɗaura aure ba tare da kowa ya sani ba." Dadi ya ce, "Ya zan yi da uwa ne?" Mustapha ya ce, "Ai ba sanar da ita za ka yi ba, sai an dawo ɗaurin aure. Saboda a masallaci za a yi. Kuma sai mun je sallah za a sanar da liman. Ka sanar da Alhaji Abubakar, saboda shi ne waliyinka." Dafa kafaɗar Mustapha Dadi ya kana ya ce, "Wannan shawara ta yi, haka za a yi." Suna wannan hira suka isa ofis ɗinsa da ke cikin gidan gwamnati. Sahana kuwa kamar ta kira tana son ganinsa. Ya ce an jima zai zo. Sultan kuwa sai ƙarfe 2 ya tashi wanka ya yi. Ya gabatar da sallah kana ya shirya cikin manyan kana. Kana ya ɗauko wasu takardu ya fito. Zaune ya same ta falo ya ce, "AM na fita Abuja zan tafi. Sai zuwa gobe zan dawo." Tunda ya fara magana Sahana ke kallonsa saboda ya yi mata masifar kyau. Ta ce, "Allah ya tsare, amma me za ka yi Abuja?" "Kamfani zan kuma buɗewa," shine kawai amsar da ya bata. Addu'o'i ta yi mai sosai na fatan nasara. Har cikin ransa ya ji daɗin addu'ar. Har ta tuno mai da mominsa. Tashi ta yi ta karɓe takardun ta ce, "Mu je na raka ka." Ba musu ya shiga gaba tana bayansa. Haurorin mota ta raka shi. Yau da direba ya fita saboda ya dawo da motar jirgi zai shiga. Ta kallo direba ya ja motar suka wuce. Har ƙwalla ta cika mata idanu kamar ta bi shi su tafi tare. Tana koma ciki Safiya suka shigo nan suka shiga hira. Sai ga Kamal ya zo. Bayan sun gaisa ta kawo mai lemo da ruwa ta ce, "Ya Kamal, dama ina son dan Allah ka sanar da ni labarin Sultan." Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Da ki san labarinsa ba ki fatan idan kika san labarinsa ba ki fatan ko ma tunanin wannan labari har ki ba wa wani. Amma yanzu dole na sanar da ke saboda za ki samu damar ƙara taimaka mai. Ki fallasa wannan muguwar mata azzaluma mara imani." Kamal ya ce, "Ni dai Sultan abokina ne tun muna yara. Saboda mominsa na zuwa wurin umma na kitso. Nan muka shaƙu da juna. Har ta kai babansa ya san da abotarmu. Ya maida ni makarantar da Sultan yake karatu, komai tare yake mana. Babu wani bambanci. Har kwana Sultan yake gidanmu ni ma haka. Saboda tun ina ciki Allah ya yi wa babana rasuwa. Sunan momin Hajiya Zainab. Mace ce mai mutunci da sanin ya kamata. Tana girmama na gaba da ita. Ba ta da girman kai. Ga kyauta, ba ta da ƙyamar talaka. Bayan mun kammala karatun sakandare Dadi ya tura mu Ingila wurin karatu. Sultan ya karanci gefen business, harkokin tafiyar da mulki. Ni kuma na yi karatun kwamfuta. Kwatsam muka samu labarin Dadi ya yi sabon aure. Sati ɗaya da cin zaɓensa na gwamna. Tun daga lokacin Momi ta fara fuskantar matsala wurin Dadi da matarsa. Hajiya Uwani ta mayar da Momi bora saboda yawon wurin malamai da bokaye. Ita da ƙawarta Hajiya Ruki. Haka Momi ta samu wani ciki saboda tun bayan haihuwar Sultan bata kuma samun ciki ba sai wannan lokaci. Cikin ya zo mata da laulayi da rashin lafiya. Dadi na fahimtar ciki ne da ita. Asirin da Hajiya Uwani ta mai ya karye. Ya da kulawa da Momi yana ririta ta. Nan fa Uwani ta bazama wurin malamai. Sai da Dadi ya tsani cikin da ke jikin Momi.
Komai ya dawo cin zarafin da wulaƙanci. Bambancin Momi da 'yar aikin gidan kawai aure. Gaba ɗaya ko ganin ta Daddy baya sanyi. Haka za ta zauna ta yi ta kuka saboda ta gaya ma Umma na akan auren Daddy 'yan uwanta suka rabu da ita. Saboda iyayensa ba sa raye. Sai dai Umma ta yi ta ba ta haƙuri akan ta dage da addu'a, wata rana sai labari. Haka cikin ya shiga watan haihuwa. A daidaita sahun Momi ta shiga ta kai ta hospital, ta haihu ɗa namiji. Gaba ɗaya yaron baya kama da Momi har Daddy, kamar sa da Momi ta ce yayanta ne yaron ya biyu. Bayan ta dawo gida, Daddy na ganin yaron ya ce ba zai yi masa suna ba saboda ba ɗansa ba ne. Haka Momi ta yi kuka tana roƙonsa, amma Daddy ya ce idan ta matsa mai za ta bar mai gidansa. Haka ta zauna gidan lokacin Hajiya Uwani ta haifi ‘ya mace, ba haka ta so ba. Ɗa namiji ta so ta haifa saboda ta mallake gidan gaba ɗaya. Haka muka kammala karatu muka dawo muka tarar da Momi cikin wannan hali. Iskancin Uwani kuwa sai abin da ya ƙaru. Ta mayar da Daddy bi ta zaile. Duk inda ta ajiye shi nan yake. Sai abin da ta bashi umarni. Duk Momi ta yi banza da ita saboda bayan dawowar mu Sultan na kula da ita sosai da ƙannensa. Ta ba shi ragamar shugabancin kasuwancin da take a ƙasashen waje. Saboda tun kafin ta auri Daddy take kasuwanci da dukiyarta ta gadonta da mahaifinta ya rasu. Saboda cin zarafi har wurin da Momi ke zama, Uwani ke janyo Daddy ta ware ƙafa ta saka shi lasar ƙasanta. Har sha'ani suke yi wurin. Idan Momi za ta bar wurin ta saka Daddy ya hana ta. Idan har ta bar wurin bakin aurenta. Haka ciwon zuciya ya kama Momi har ta kai ga kwanciya hospital saboda har aman jini take yi. Sultan na shirin fitar da ita ƙasar waje. Ranar Alhamis Allah ya mata rasuwa. Sultan kamar ya yi hauka lokacin. Sai da aka haɗa da roƙon Allah ya dawo cikin hankalinsa. Umma na ta so karɓar Usman ƙanin Sultan, amma saboda makircin Hajiya Uwani, tana Daddy ya bata shi. Haka ta riƙa azabtar da yaron. Sultan na son ganin ƙaninsa, amma ta hana mai ganinsa. Ƙarshe fiya-fiya ta zuba yaron cikin madarar da ake bashi ya sha, ya mutu. Lokacin mutuwa ce kawai Sultan bai yi ba. Ya sha wahala sosai saboda ya fi wata ɗaya a hospital. Bayan an dawo da shi gida, Hajiya Uwani ta so kashe sa, amma da ta ji zancen dukiyarsa da mahaifiyarsa ta bar masa gado, sai ta ƙirƙiro da magana a yi mai aure, a haɗa shi da Farida ɗiyar yayarta. Daddy baya musu da duk abin da ta faɗa. Ya kira Sultan ya sanar da shi, amma bai yadda ba. Saboda haka ta tashi ta je wurin malamai, ta haɗa da bokaye. Aka saka shi dole ya amince da auren Farida. Ga kuɗaɗen da Uwani ke karɓa wurinsa, wai na hidimar biki. Sai da aka zo zancen ɗaurin aure ta ce a nan gidan za a ɗaura ko a masallaci. Haka Daddy ya bi maganarta. Alhaji Abubakar shine waliyin Sultan, Daddy waliyin Farida. Haka aka yi shagalin biki babu dangin uban Farida saboda ba ta da uba. Wurin yawon bariki aka samu cikinta. Sun iya yin su wurin zubar da cikin, amma abin bai yi ba. Dole suka haƙura har aka haife Farida. Bayan nan uwarta ta samu wani mai kuɗi ta aura. Yanzu haka tana Nijar. Kuma bata san waye uban Farida ba. Sai da aka yi kwana 2 da ɗaura aure kana Farida ta tare. Bayan sun cika ta da kayan tsibbace-tsibbace. Sai dai sam Sultan baya sha'awarta. Nan ma sai da suka yi da gaske ya fara kusantarta. Nan fa ya haukace a kanta. Dukiyarsa ya zuba mata sai yadda ta ga dama. Sai dai yanzu ba iya kuɗi kawai suke so ba. Takardun kadarorinsa suke buƙatar ya mallaka wa Farida. Amma sun kasa samun wannan damar. Sun yi iya yin su wurin malamai amma a banza. Farida ta kasa haƙuri. Wata rana suna kwance take tambayar sa inda yake ajiye takardun kadarorinsa. Ya ce mata ai shi sam baya ajiye wani abu mai daraja a Najeriya. Ƙasar waje ne adana komai nasa. Kuɗi ne kawai yake ajiyewa duk inda ya ga dama. Shi ne ta matsa mai wace ƙasa yake ajiye abubuwa. Ya ce mata duk inda ya ga dama. Ba haka ta so ba. Bayan ta koma bedroom ɗinta, ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita halin da ake ciki. Washe gari da safe, Sultan ya shirya ya samu Farida falon ta, ya ce yana son fita ya zaga gari.
Bata hana shi ba saboda yau tana son fita zuwa wurin wani sabon malamai. Yana fitowa gidansu ya zo kusan wata 6 zuwa 7 da aurensa. Baya zuwa ko ina. Ko ya je Uwani ba ta bari na gansa, ita da Farida. Haka umma na dole muka haƙura, sai dai addu'a muke mai. Uwani ta saka aka kore ni kamfani ɗin Sultan. Shine dalilin da ya saka na fara ɗinkin tela. Ina zuwa gidan 'yan bariki har na haɗu da ku. Yana zuwa gidan Umma gaba ɗaya ya rame ya yi baƙi. Kamar ba Sultan haɗaɗɗen gaye mai ji da kyau ga kuɗi. Amma duk ya zama wani iri, kamar a tsorace yake. Umma na ganin sa ta fahimci halin da yake ciki. Ruwa ta ɗebo a kofi ta karanta mai Fatiha ƙafa 7. Falaki 7, Nasu 7, Ikilas 7, Kafirin 7, Ayatul Kursiyu 7. Ta yi mai tofi cikin ruwa ta bashi. Ba musu ya karɓa ya sha. Ya rage saura ta saka ni na shafe mai jikinsa. Ya kwanta su yi bacci. To masu sauraro.